Da haka dalilin da yasa dole ka lura kenan, dalilin shigo da harkar sahabbai ta zama cikin usulin aqaid, to lalle wannan shine sababi. Ɗazu na fara zancen waɗanda suka yi taƙasimin addini zuwa ga usul da furu, ban ƙarasa zancen da nake so in faɗa ba. Al-Ghazali a cikin Qawaidul Aqaid, da shi da Al-Amidi a cikin Gayatul Maram, hakanan Al-Ash'ari a cikin littafinsa Risala ila Ahli Thaghr bi Babil Abwabi, da makamantansu, daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan taqsimin zuwa usul da furu, su kansu sun sanya mas'alar sahabbai a cikin usul, ba su sa ta a cikin furu'i ba. Gashi kuma suna cikin waɗanda suka tasirantu da harkar ilmul kalam, ko in ce musu manya a cikin harkar ilmul kalam. Sahabbai shahadu nuzul alquran, a gabansu alqur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka ruwaito mana har su siffanta mana. Ka karanta Buhari, Sahih Bukhari, Kitabu Badi'il Wahyi, ka je a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na siffanta yadda wahayi yake. Ta ina muka san wannan? Ta hanyar sahabbai. Su suka siffanta mana ga irin yadda yake zuwa masa, har irin karar yadda yake jinta, da irin gumin da yake tsatsago masa a lokacin tsananin sanyi saboda saukar wahayi. To waɗanda suka shaidi wannan lamari, lalle matsayinsu dole ne ya zama cewa an sa shi a cikin usulin addini, ba wani abu ne na wasa ba. Waɗanda ba su fahimci wannan ba sukan yi tambaya, to me yasa wai ku kullun zancen ku sahabbai, kullun zancen ku sahabbai? To ai dalilin shine wannan, saboda musuluncin ba mu san shi ba in ba dan su ba, ƙur'anin ba mu san shi ba in ba dan su ba, hadithan duk da ake ta yaƙar mu a kansu, ana so mu bar su mu watsi da su ɗin nan, ba dan su ɗin ba duk da ba mu san su ba. Ashe kenan kuwa dole su shiga cikin usuluddin, ba furu'in addini ba. Kuma sahabban nan hum awwalu man imtathala kulla amri, su ne farkon waɗanda suka aikata duk wani umarni da Allah ya bayar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk inda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu ku yi kaza, kuma an yi, su waye suka yi? Su ne. Da haka duk wani umarni a Qur'ani ko a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi, to su suka fara amfani da wannan umarni. Sannan kuma hum aktharu mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, su ne suka fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba ku yadda ba? Babu wani mutum har kiyama ta tashi da zai fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka lafazin soyayya lafazi ne lalle wajibi mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asali ne na shari'a. Domin duk wanda baya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ba tantama akan kafircinsa. To amma soyayyan nan, sahabbai sun fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tantama akan wannan. Sannan kuma su ne farkon waɗanda suka karɓi wannan musulunci fi zamanil ghurbati, su suka fara karɓarsa a lokacin yana baƙo, lokacin wahala, lokacin tsanani, lokacin da ake ƙuntata musu kar su yarda da shi, ake yaƙar su a kansa. Kuma su ne waɗanda suka bar duk abin da suka mallaka na dukiya, suka bar 'ya'yansu, suka bar matansu a Makka, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ko waɗannan in wani zai zo ya yi ƙoƙarin fidda su daga ma musulunci ko ya gina wani sabon musulunci ba su a ciki, to kuma a ce mas'alar a ce wai ƙaramar mas'ala ce. Wannan shine dalilin da yasa ahli sunna suka himmatu da kuma damuwa akan mas'alar sahabbai. Kuma sannan abu na ƙarshe akan waɗannan sabubba, mas'alar sahabbai tana cikin matsaloli na farko da aka fara samun saɓani a kansu. Kowa duba tarihi, matsalar Khawarijawa suka fara fitowa, rabuwarsu da sahabbai ne.
Khawarijawa makaranta Alƙur'ani da ba su fahimci Alƙur'ani fahimta irin ta sahabbai ba, suka riƙa ɗora wa mutanen zamaninsu kaulasan, suka fara da sahabban, suka kafirta su, suka ce babu wani musulmi in ba su ba. Kun ga saɓaninsu ne da sahabbai. Sannan Shi'a haka, su ma saɓaninsu ne da sahabbai, da su sun ƙudurci cewa Allah Maɗaukaki ya naɗa Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zama shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ma ba a halicci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka suka ce. Don haka wajibi ne ya zama kowa ya amsa masa a matsayin shine imami. Don haka da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɗare kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa, to azzalimi ne kuma kafiri ne, in ji Shi'a. To kaga tunda ko wannan matsala ta faru, dole ya zama cewa ta shigo cikin babun aƙida. Shine dalilin da yasa malamai da suka rubuta littattafai suka bayyana wannan matsala a cikin Usulul Aqaid. In ka duba yanzu cikin littattafan malaman sunna da suka rubuta, ta'alifin da aka yi musamman da sunan as-sunna, irin su as-sunna na al-Imam Abdullahi bin al-Imam Ahmad bin Hanbal, as-sunna na Ibn Abi Asim, as-sunna na Khallal, as-sunna na Ibn Abi Zamanin da makamantansu. Duk waɗannan littafai, as-sunna na Muhammad bin Nasr al-Marwazi, ga sunan dai da yawa. Haka nan littattafan da aka rubuta su da sunan ko shari'a kamar na al-Ajurri, ko littattafan da aka rubuta da sunan al-iman irin na Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, da na Ibn Abi Shaiba, da na Ibn Manda, da littattafan da aka rubuta da sunan at-tauhid irin na Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Duka waɗannan littafai in ka duba cikinsu, daga cikin haka Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna na al-Lalaka'i, dukansu in ka tattara waɗannan littafai za su bayyana maka usulin aqidar Ahli Sunna, kuma duk akwai maganar sahabbai a ciki. Al-Lalaka'i a cikin wanda ya rasu 418, a cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a nasa, sai da ya kawo irin wannan aqida din, aqidatu fulan, aqidatu fulan, aqidatu fulan, kamar na Ibn Abi Hatim da na ambata da makamantansu, sai da ya ambaci na mutum 10, kuma dukkaninsu ya ɗauko su yadda suke sa a littafinsa. Duk akwai maganar sahabbai a cikin wannan littattafai nasu. Don haka ashe kenan wannan ya nuna maka lalle maganar sahabbai ba magana ce da take haka ƙarama ba, kuma ba magana ce da wani zai fahimci in an ce sahabbai to kamar wani fati ne aka raba gida biyu, akwai Ahlul Baiti daban, sahabbai daban. Har in ana zancen sahabbai sai wani ya ce, "Me yasa ba ku zancen Ahlul Baiti?" Ai agun Ahlus Sunna da ahlul baitin da sahabban duk abu ɗaya. Yau matsalar dama su Shi'a su suka haifar da wannan dichotomy din, suka raba, kai ka ce wani fati ne na siyasa, wanda yake son Ahlul Baiti to kawai taba'an baya son sahabbai, wanda yake son sahabbai to shi ma taba'an kawai baya son Ahlul Baiti. Wannan ba haka ba ne. Ahlul Baiti haƙƙinsu babba ne, wajibi ne, umarni ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi cewa a kula da Ahlul Baiti. Kuma abin ma da ya ambata dama yana nufin a kula da su, a ba su haƙƙinsu. Yawwa, wannan dai mun sha maganarsa darussan Minhaji Sunna, ba sai mun shiga cikinsa ba yanzu. Don haka Ahlul Baiti da sahabbai abu ɗaya ne. Su kansu ahlul baitin waɗanda dai suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dukansu sahabbai. Yawwa, duk wanda yake ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi yayi imani da shi, kuma jininsa ne daga Banu Hashim yake, kuma yayi imani da shi, to Ahlul Baiti ne kuma sahabi ne. Da haka duk abin da za a faɗa na falalar sahabbai zai shiga a ciki, yana cikin manyan ma masu shiga. Yawwa, da haka magana abun Ahlus Sunna da sahabbai da kuma Ahlul Baiti duk abu ɗaya ne, kowanne da haƙƙinsu. Don za mu je kan mawqifin a'immatu salaf daga sahabbai.
Mawqifin sahabbai daga sahabbai, mawqifin tabi'ai daga sahabbai, mawqifin atba'ut tabi'in daga sahabbai, mawqifin al'a'immatul arba'a daga sahabbai, mawqifin manya-manyan malaman musulunci daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har a'immatu tasawufi. Domin dama muna zancen sahabbai, to da ahlus sunna bil ma'ana al khas kuma ahlus sunna bil ma'ana al am duk sun shiga ciki, saboda ihtirami da girmamawa da suke wa sahabbai. Babu wani malami daga cikin malaman sufaye da aka ruwaito daga gare shi cewa yana cikin masu la'anta ko kafirta sahabbai, babu ko ɗaya. Duk malaman sufaye kakkaf ɗinsu, aƙidarsu ta girmama sahabbai ce, ba ta tsinewa sahabbai ba. Ko da an saba da su a ɓangaren masdaru talaqqi da ƙillatul ihtimam, yawa wannan ka iya samun su da wannan. Yawa ta ɓangaren ɗaukar sahabban a sanya fahimtarsu a matsayin mizani na gane ƙur'ani da sunna, ko da sufaye ba su yi wannan ba, ko da kuma ihtimaminsu da damuwarsu ta fi yawa gun shehunansu sama da sahabbai, to amma dai ba masu la'anta ko kafirta sahabbai ba ne. Wannan shine kawai zancen. Al-Imamul Hakim ya fidda hadithi daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Zan fara da wannan saboda Sa'ad bin Abi Waqqas ina cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshirun bi aljanna, kuma yana cikin waɗanda suka nesanci fitina duk inda take. To yana cewa annasu ala thalathi manazil, mutane suna kan manzila manzila, matakai matakai ne guda uku. Famadat manzilatani wa baqiyat wahida, manzila ɗaya ta rage, guda biyun sun wuce a cikin uku. Yace fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bi hadhihi almanzilati allati baqiyat. Mafi kyawun abin da za ku zama, yake gaya wa mutanen da yake zaune da su a lokacin rayuwarsa, shine ku zama ma'abuta manzilan nan da ta rage. Matakin farko da na biyu sun shuɗe, na uku shi ya kamata a ce kun zama a cikinsa. Sannan sai karanta ayoyin suratul Hashri, qaulullahi tabaraka wa ta'ala lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. سيتي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. To ya ce waɗannan matakai ne guda uku, biyun farko sun shuɗe. Da ya karanta lil fuqara'il muhajirin har ƙarshen ayar, sai ce waɗannan su ne muhajirun, ku kuma ba kwa cikinsu. Ya karanta wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ya kai ƙarshenta, ita ma sai ya ce wannan kuma ta al'ansar ce, kuma ku ba kwa cikinsu. Duk sun shuɗe sun ƙare. Fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bil manzilati thalithati allati baqiyat. Haka mafi girman, mafi kyawun halin da za ku zama shine ku zama kun rabauta, kun shiga cikin mataki na uku wanda shine ya rage. Wanda mataki ne na uku? Shine wallazina ja'u min ba'dihim, su ne waɗanda suka zo bayan almuhajiruna wal ansar. Me ya siffarsu? Yaquluna, suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ‘yan uwanmu da suka riga mu a imani.
Su waye suka riga mu imani? Dukhulan awwaliyan ko? Yau kun san akwai dukhulan awwaliyan, kamar da ake malamai suke ambatawa dangane da shiga aljanna. Shiga aljanna iri biyu ne: akwai dukhul awwali, akwai dukhul ma'ali. Yau, dukhul awwali shine wanda za a ce an gafarta maka, kawai shige tun karan farko. Allah samu duk wanda yake zaune a nan da masu sauraron mu, duk mu zama mun samu wannan. Dukhul ma'ali kuma shine wanda sai an azabtar da mutum, sannan ma'aluhu fi akhirati al-amri yakunu fil jannati. To Allah ya gafarta mana. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin wannan nassi dukhulan awwaliyan, cewa su ne alladhina sabaquna bil iman. Bal lafazin alqur'ani ma su ya ambata da wannan lafazin sabqun, was-sabiquna al-awwalu. Was-sabiquna al-awwaluna kuma mun sani su ne waɗanda, kamar da malamai suka fassara, su ne alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu, da kuma ashabu shajara, waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhun Hudaybiyya. Waɗannan ka haɗa su da duk waɗanda suka yi imani, suka yi infaƙi, suka yi yaƙi kafin fathu Makka. Fathu Makka, malamai suna cewa fathun nan ana nufin fathu Makka, wasu su ce ana nufin sulhun Hudaybiyya, kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa.